Haka yake? Yayi? Yawa haka ko? Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa, ina mana fatan alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya shiryar da mu, ya gafarta zunubanmu, ya tabbatar da digadiganmu akan addinin musulunci da kuma sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa mu a wannan masallaci mai suna Masjidus Sahaba a nan garin Accra, babban birnin ƙasar Ghana, tare da 'yan uwa as-salafiyun. Muna ƙoƙarin gabatar da lakca mai taken kafircin 'yan tatsine ya bayyana. Za ku ji wannan sabuwar da'awa wacce ba ku santa ba. Wasu mutane ana kiransu 'yan tatsine. Yawwa, in ta rufe fa ba zai rufe ba ko? Za ku ji ana cewa 'yan tatsine. To lallai 'yan tatsine ɗin ne. Lallai waɗannan mutane Allah ya kwashe musu albarka. Lallai rashin albarka ya tabbata akan waɗannan mutane saboda muguwar aƙida gurɓatacciya wacce ko lafiyayyen hankali baya karɓar wannan aƙida, bare kuma a ce akwai ilimi, akwai ƙala Allah, akwai ƙala Rasulullah. Aƙida ce wacce ba ta da alaƙa da Allah ko manzansa, ba ta da alaƙa da addinin musulunci. Aƙida ce da take cin karo da littafin Allah. Aƙida ce da take yaƙar addinin musulunci, take ƙoƙarin ta ga bayan wannan addini wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi. To kaga tun daga nan zaka gane cewa addinin musulunci shi zai ga bayan tatsine, ba aƙidar tatsine ce za ta ga bayan addinin musulunci ba. Saboda wannan addini na musulunci wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi, an yaƙe shi yaƙi mai tsanani daga miyagun wato abokan gaba. Miyagun abokan gaba sun kafa wa wannan addini ƙahon zuƙa, amma Allah ta'ala bai ba su nasara ba. Allah ya karya su. Allah ya nuna wa musulunci da musulmi ƙarshen duk wani maƙiyin musulunci da musulmi. Duk wanda ya yi faɗa da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi, to wallahi sai an ga bayansa. Allah ya ce kataballahu la aghlibanna ana wa rusuli inna Allaha qawiyyun aziz. Allah ya rubuta cewa Allah da manzanninsa da annabawansa su za su yi nasara.
Akan duk wanda yake faɗa, yake gaba da Allah da manzansa. Ina fata muna fahimta. Da haka waɗannan mutane Allah ya karya su, an gama, mun ga ƙarshen su, an gama. Amma kawai babi ne na faɗakarwa, babi ne na ilimi, babi ne na tunatarwa, tunda Allah ta'ala ya ce fa zakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin. Duk inda muka samu dama muna faɗakarwa akan kowace irin aƙida gurɓatacciya da muke da yaƙinin cewa tana yaƙar addininmu na musulunci, tana gurɓata abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi ya karantar. To su waye 'yan tatsi ne? Na san za ku yi wuf ku ce su ne suke ƙaryata hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko? To gaskiya ba haka ya kamata a ce ba. Gaskiya ba haka ya kamata a ce ba. Ba wai waɗanda suka ƙaryata hadisan manzon Allah ya kamata a dinga kiransu ba. A'a, su ne waɗanda suka fara ƙaryata littafin Allah. Sai da suka ƙaryata ayoyin Alƙur'ani, sannan kuma suka kai ga ƙaryata hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ƙur'ani suka fara bijirewa, Ƙur'ani suka fara kangarewa, sannan sai suka kangarewa hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ina ba da muna fahimta. Da haka in ka tashi bayanin su waye 'yan tatsi ne, ka daina saurin cewa su ne wanda suka ƙaryata hadisai, ka ce su ne masu faɗa da Alƙur'ani, su ne tatattun arna, cikakkun zindiƙai masu faɗa da maganar Allah, littafin Allah Alƙur'ani. Duk wanda ya faɗa da hadisan manzon Allah, da Ƙur'ani yake faɗa. Duk wanda ya yi yaƙi da bayanan da suka fito daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Ƙur'ani ya fara rainawa, Ƙur'ani ya kangarewa. Saboda babu wanda ya tabbatar da manzon Allah irin Ƙur'ani, kama yanda babu abin da manzon Allah ya tabbatar irin Ƙur'ani. Ina ba da muna fahimta. Manzon Allah ya zo da Ƙur'ani, Ƙur'ani ya zo da manzon Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi yaƙi don tabbatar da Ƙur'ani zancen Allah ne. Ƙur'ani shi ma yayi yaƙi don tabbatar da Annabi Muhammadu manzon Allah ne. Ƙur'ani ya zo da manzon Allah, manzon Allah ya zo da Ƙur'ani. Kun gane jama'a? Da haka duk wanda ya zo yana cewa wai ya ƙarya, ba hadisai suka ƙaryata ba, Ƙur'ani suka fara ƙaryatawa. Allah ta'ala ya yi bayanin kafircin waɗannan mutane. Allah ya yi bayanin cewa tatattun zindiƙai ne, arna ne cikakku, sai da Allah ya yi rantsuwa. Allah ya ce fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Allah ya ce fala wa rabbika. Malaman tafsiri suka ce fa wa rabbika ne. Wannan laɗin ana kiranta silatul littaukidi, ai litaukidil qasami. Abinda ta zo yi shine ƙarfafar rantsuwar. Kama da Hausa ka ce ba sai na rantse da Ubangijinka ba. Kaga me ma'anarsa kenan? Ina rantsuwa kenan. In ce maka ai ba ma sai na rantse ma da Allah ba, wato ina nufin na rantse da Allah. To har a Larabci akwai irin wannan. Laɗin nan silatul littaukidi ce. Da a wani zance ne ba Ƙur'ani ba, sai mu ce mata za'ida. To amma Ƙur'ani ne, dole sai an yi ladabi, ko da a ilmin nahawu sai ka yi ladabi, ba a kiran wani abu cikin Ƙur'ani za'id. Amma da a tsurar yaren Larabci ne, sai mu ce mata la za'idatun. Kun gane jama'a? Allah ta'ala ya ce fala wa rabbika. Allah ta'ala ya ce na rantse da Ubangijinka, la yu'minuna, mutane ƙarya suke, ba su yi imani ba, hatta yuhakkimuka, sai ranar da kai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ka zama hujja, ka zama alƙali, ka zama dalili a wajensu.
Sai ran da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zama alƙali, ya zama wanda ake danƙa wa hukunci, ba iya nan ba, hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita. Bayan sun danƙa maka shugabanci da jagoranci da hukunci da alƙalanci, sannan idan kai hukunci, kai magana, ba su da ƙaiƙayi ko kaɗan kan abin da ka faɗa. Har yanzu ba su yi imani ba. Allah ya ce wa yusallimu taslima, sai kuma sun miƙa wa hukuncin naka wuya, cikakkiyar miƙa wuya. To kaga Allah ne ya fara yin rantsuwa cewa duk wanda ya ƙaryata hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zindiki ne, arne ne, maƙiyin Allah, maƙiyin addinin musulunci, bai da alaƙa da Allah ko manzansa. Haka kuskure ne in aka zo aka ce ma su waye 'yan tatsi ne, ka dinga maganar su ne suka ƙaryata hadisai. A'a, su ne suka fara ƙaryata Ƙur'ani. Ka ce maƙiyan Ƙur'ani, maƙiyan Allah, maƙiyan littafin Allah, zindiƙai, tatattun arna cikakku. Haka za ka fara bayani. Bayan sun ƙaryata zancen Allah shine suka zo suka ƙaryata hadisan manzon Allah. Ina ba da muna fahimta. Ƙarara Allah ta'ala ya ce wa anzalna ilayka dhikra litubayyana linnas. Ƙarara Allah ta'ala yayi bayanin nauyin da Allah ya ɗora wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, cewa an saukar masa da Alƙur'ani, sannan a gefe guda kuma an ɗora masa nauyin yi wa mutane bayanin ma'anonin Alƙur'ani. Wa anzalna ilayka dhikra, mu muka saukar maka da Alƙur'ani, shine azzikira. To me yasa aka saukarwa da Annabi Muhammadu, ba a saukarwa da wani ba? Litubayyana, kai muke so kai bayani. Allah ya ce kai Annabi Muhammadu, kai muke so kai bayanin Alƙur'ani. To a ce kuma yau wai ga wasu mutane suna raya wai sun yi imani da Allah da ranar lahira, wai suna ƙaryata wai manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, wai da Ƙur'ani kaɗai ake addini. Ina kuka san Alƙur'ani? Ina kuke da alaƙa da Alƙur'ani? Ina ba da muna fahimta. Ba su da alaƙa da Ƙur'ani. Su ne mutane na farko da suka kafircewa Alƙur'ani, awwala kafirin bi. Su ne gungun mutane na farko da suka fara kafircewa Ƙur'ani, suka ƙaryata shi. Allah ta'ala ya ce wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Allah ya tsarkake bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ce in kuka ji wata magana ta fito daga bakin manzon Allah, to kai tsaye ku sani wahayi ne, Allah ne ya masa umarni. Baya magana ta son zuciya, baya faɗin son ransa ko son zuciyarsa. Duk abin da yake faɗa umarnin Allah ne, umarnin wahayi ne, wahayi ne ya sauka daga Allah. Amma son zuciya, manzon Allah baya son zuciya, baya magana ta son zuciya. Shi yasa Allah ya ce wa ma atakumur rasulu fakhuzuhu. Allah ya ce wa ma, kasan ba san larabci ba, jahilai ne tatattu, cikakkun jahilai. Wannan ma kuma sai aka ce atakum ar-rasulu fakhuzuhu. Ma wannan ismun mausulun ce, ma mausula. To a ilimin usulul fiqhi, ita ma ɗinnan min siyagil umum ne, al-asma'ul mausula min siyagil umum. Allah yana cewa ma atakumur rasulu, duk abinda manzan Allah ya zo muku da shi, fakuzuhu, kurunguma, ku karɓa.
Wa ma atakumur rasulu fakhudhu. Duk abin da manzo Allah ya zo muku da shi, Allah ya ce ku karɓa, ni na aiko shi. Da haka abin da ake tambaya cewa ya tabbata manzon Allah ya faɗa, wannan ne kawai abin tambaya. Shi yasa ka kawo hadisi sai a ce ya inganta. Kun gane jama'a? Abin da ake tambaya ya inganta, eh, manzon Allah ne ya faɗa. In manzon Allah ne ya faɗa, an gama. Kun gane jama'a? In manzon Allah ne ya faɗa, to shikenan, saura miƙa wuya kawai da karɓa da aiki da shi. Kawai magana ce ta manzon Allah ne ya faɗa, shikenan, an gama. Lokacin da Allah ta'ala ya yi Isra'i, aka yi mi'raji da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, subhanallazi asra bi abdihi laylan min almasjid alharam ila almasjid alaqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Lokacin da aka yi Isra'i da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, sannan aka yi mi'raji da shi zuwa sama a dare ɗaya, kuma ya dawo a cikin daren kafin alfijir, ya gano abubuwa na ban mamaki da ban al'ajabi, ya ga wuta, ya ga aljanna, ya ga mala'iku, ya karɓo sallah, ya ga kaza, ya ga kaza, abubuwa daban-daban, ya haɗu da annabawa, ya ja gaba, ya shige gaba, ya ja su sallah, ya gansu suka gan shi, ya yi magana da su suka yi magana da shi, ya dawo a dare ɗaya sallallahu alaihi wasallama, kuma ya farka lafiya lau, kama wani abu bai same shi ba. Anan malaman tafsiri suke cewa to kaga nan Allah ta'ala ya nuna fifikon Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama akan Annabi Musa. Annabi Musa annabin Allah ne babba, mai daraja, mai girma. Amma lokacin da Allah ta'ala falamma tajalla rabbuhu lil jabali, lokacin da Annabi Musa ya ce rabbi arini anzur ilaika, da Annabi Musa ya roƙi Allah lokacin da ya je munajati da Allah, ya roƙi Allah ya ce Allah ina so in ganka, Allah ka bani dama in ganka, rabbi arini anzur ilaik. Sai Allah ya ce masa me? Lan tarani. Allah ya ce masa a'a, ba za ka iya gani na ba a wannan rayuwar duniya, kai ɗan adam ba za ka iya ganin Allah ba, ba ka da ƙarfin da za ka ga Allah, ba a yi maka halittar da za ka iya jure ganin Allah ba. Ba wai Allah ba a ganin Allah ba, ba haka ake fassara ayar ba. Ku gane? Lan tarani ba ba a ganin Allah ba, a'a, halittar ɗan adam a rayuwarsa ta duniya ba a yi masa zubin da yake da ƙarfin ganin Allah ba, ba za ka iya gani na ba. Ba wai ba a ganin Allah ba, ana ganin Allah mana. Wujuhu yawma idhin nadira ila rabbiha nadira. Ranar gobe kiyama mumine za su ga Allah. Ba ma ni'imar da ta kai ganin Allah daɗi a gidan aljanna. Allah ya ce lillazina ahsanu alhusna wa ziyada. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da ya zo fassara ayar sai ya ce wa ziyada an-nazaru ila wajhillah. Alhusna aljanna. Mutanen da suka ji tsoron Allah suka kiyaye dokokinsa suna da aljanna. Wa ziyada, za a yi musu ƙari akan aljanna. To me za a ƙara? In aka kai mutum aljanna me ya rage? Sahabbai suka kasa gane meye wa ziyada, wanne ƙari za a yi musu. Manzo Allah ce shine ganin Allah. Ya fi aljannar daɗi ma gaba ɗaya. Kun gane jama'a? Annabi Musa da ya roƙi Allah ya ce rabbi arini anzur ilaika, sai Allah ya ce masa lan tarani, ba za ka iya gani na ba, ba ka da ƙarfin da za ka gani, walakin inzur ilal jabal, amma bari in tabbatar maka da cewa baka da ƙarfin gani na, kalli wancan dutsen. Sai aka ce ya kalli wani dutse, dutsen Tur. Sai aka ce kalli dutsen nan ta gefe.
Yana juyawa ya kalli dutsen, falamma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakka wa kharra Musa sa'iqa. Sai Allah yayi tajalli ga dutsen. Allah yayi tajalli ga dutse. Menene Allah yayi tajalli ga dutse? Menene ma'anar Allah yayi tajalli ga dutse? Eh? Sai Allah ta'ala ya bayyana wani haskensa ga wannan dutsen, sai Allah ya buɗe wani ɓangare na hasken zatin Allah ya haska wannan dutsen. Shine tajalla rabbuhu lil jabali. Wani haske na Allah ya haska dutsen, sai kawai dutsen ya radaddage, sai dutsen ya bindiga ya tarwatse. Da Annabi Musa ya kalle shi, shi ma sai ya faɗi ya suma. Saboda hasken Allah dutse ma ba zai iya jurewa ba. Dutse, kalli ƙarfin dutse. In ka samu dama, in ka je ƙasar Misra, ka ce kana son zuwa Tur, ka ce kana son zuwa Sina, a can ne inda Annabi Musa ya ga Allah, inda Annabi Musa ya zance da Allah. A can ne kuma Allah ya ce masa, kalli dutsen nan. Abin ya faru, ka je ka ga girman dutsen. Wasu irin manya-manyan tsaunuka ne na ban mamaki. Wasu irin tsaunuka ne manya-manya masu ban al'ajabi da ban mamaki. Amma da Allah ya buɗe wani sashi na hasken zatinsa ya haska duwatsun, sai suka radaddage, suka yi bindiga. Annabi Musa ya faɗi gefe ya suma. Kaga shi kuma Annabi Muhammadu fa, sallallahu alaihi wasallama, a dare ɗaya shi ya ga mala'iku, ya ga mala'ika Jibrilu, suka yi tafiya daga garin Makka har Sham, Albaitul Maqdis. Daga nan kuma aka yi sama da shi har ina? Sama ta ɗaya, ta biyu, ta uku, ta huɗu, ya wuce ko ina, ya ga mala'iku har Sidratul Muntaha. Ya ga abubuwa daban-daban, ya ga wuta, ya ga 'yan wuta, ya ga aljanna, ya ga 'yan aljanna, ya ga abubuwa iri-iri na ban mamaki da al'ajabi, amma ya dawo tangararau, ba abin da ya same shi, ba suma, ba firgita, ba tsoro. Saɓanin wa? Annabi Musa alaihi salam. Wannan ya nuna cewa yana gaba da shi a ƙarfin imani da juriya ta zuciya. Abin da zuciyar manzon Allah za ta iya ɗauka, zuciyar Annabi Musa ba za ta iya ɗauka ba, sallallahu alaihi wasallam. Dukkansu annabawa ne masu girma, amma Allah ta'ala ya ce, tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd. Annabawa ne ga sunan da yawa masu daraja, amma Allah ya fifita sashi akan sashi. Abin da muke so mu yi magana shine, da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya dawo daga Isra'i da Mi'raji, ya wayi gari a garin Makka, ya wayi gari ya ba wa mutane labari, ya ce ga abin da ya faru jiya da daddare. Na je Sham, daga Sham kuma Allah ya aiko mala'ika ya sama da ni, na ga kaza, na ga kaza. Suka ce tab! Mushrikai suka dinga ƙaryata abin da manzo Allah ya faɗa. Arna suka dinga ƙaryata labaran da manzo Allah yake bayarwa. Da aka gaya wa Abubakar As-Siddiq, baya nan ma, shi bai ji ma daga bakin manzo Allah ba. Suka je maza, suka je suka same shi, suka ce, yau dai kai ma na san zaka taya mu ƙaryata Muhammadu. Mun san yau kai ma dai an zo da wata magana mai girma, mun san yau kai ma sai ka shiga sahunmu. Ba kai ne kullum kake gasgata shi ba, duk abin da ya faɗa ka ce gaskiya ne? To yau dai ya zo da wata babbar magana, mun san kai ma ba za ka yadda ba. Maza suka je suka gaya masa, suka ce, ka ji abin da Muhammad ya ce? Ya ce wai a dare ɗaya ya je Sham, Albaitul Maqdis, garin da muke yin tafiya shekara guda a wata guda a raƙuma daga Maka zuwa can, wata guda muke zuwa mu dawo wata guda. Wai ya je a dare ɗaya, kafin sallar asuba ya dawo, kafin alfijir ya keto ya dawo. Kuma ya ce ma wai daga nan ma wai Allah ma ya yi sama da shi, wai mala'ika ya ɗauke shi Ya je sama ta ɗaya ma, ya je kaza, ya je kaza. Sai Abubakar ya ce in ya faɗa, in ya tabbata ya faɗa, to gaskiya ne. Kun gane me ya ce musu? In kana qalahu faqad sadaqa. In ya tabbata manzon Allah ne ya faɗa, to gaskiya ne. Yanzu ku ne abun bincike, ku ne abun bincike, ƙarya kuka yi masa ko gaskiya ne. Amma shi in maganar ta tabbata ya faɗa, gaskiya ne. Ina fata muna fahimta. To wannan shine abin da kowane musulmi zai kudirce game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In manzon Allah ya faɗi magana, to shikenan an gama. Kawai abin bincike, ya tabbata manzon Allah ya faɗa, ya tabbata ya faɗa, shine nan ake bincike. A nan ne malaman hadisi, Allah ya saka musu da alkhairi, tun daga sahabban manzon Allah, tun zamanin su Abdullahi ibn Abbas, su Abdullahi Ibn Umar, su Anas ibn Malik, su Abu Huraira, tun a zamanin su, tun suna raye aka fara rawaito hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ana kula da su, ana cewa sammu lana rijalakum. Abdullahi ibn Abbas ya ce sammu lana rijalakum, ku ambata mana su wane ne suka rawaito wannan maganar. Ya ce lokacin da muke iyakacin sahabban manzon Allah ne, lokacin ba ma tsanantawa, saboda kowa da ka gani sahabi ne, kowa ka gani sahabi ne, ba ma tsanantawa lokacin idan ana cewa manzon Allah ya ce kaza, ba ma tsanantawa, dan duk cikin su ba mai wa manzon Allah ƙarya sallallahu alaihi wasallama. Yace amma yau rakiban nasu sa'ba wazzalul, yau mutane sun shiga cikin wani yanayi, yau ba sahabbai ba ne, mutane sun zo daban-daban, ba za mu mutum ba zai zo kawai ya ce mana manzon Allah ya ce kawai mu karɓa ba, sai an yi bincike. Sammu lana rijalakum, ku gaya mana wa ya rawaito, wa ya faɗa, a ina aka ji, kai a wajen wa ka rawaita, ku gaya mana wa ya rawaito. To tun daga wannan lokaci aka fara bincike akan hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ana tantancewa, ana ware abin da ya inganta manzon Allah ya faɗa, ana ware abin da aka yi wa manzon Allah ƙarya ko aka yi kuskure da gangan ko kuma bisa ga kuskure aka yi kuskure aka jingina wata magana zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba shi ya faɗa ba, duk aka ware komai aka gama. Ina ba muna fahimta. Har a wannan zamani wanda bai kai shekara 30 ba da suka wuce, Allah ta'ala ya fito da wani bijimin malami a duniya. Abin mamaki, shi asali ba ma balarabe ba ne, ba ma balarabe ba ne asali, bature ne ma, bature ne na Almaniya, Sheikh Nasiruddin Al-Albani, Muhammad ibn Nuh. Za a iya tambayar ka ce ya sunan Sheikh Nasiruddin Al-Albani, baka ma sani ba. Wannan Nasiruddin laƙabinsa ne, Nasiruddin haka ake masa laƙabi, amma sunansa Muhammad, babansa kuma fa Nuh. Dan kada wani wata rana a ce maka sahahahu Muhammad ibn Nuh, ka ce waye kuma Muhammad ibn Nuh? Albani ke da Sheikh Nasiruddin Al-Albani shine Muhammad ibn Nuh, shine Muhammad ibn Nuh. Malami ne na ban al'ajabi da ban mamaki, wanda manya-manyan malamai a wannan zamani wasu ma suke cewa, suka yi rantsuwa da Allah suka ce wallahi ya fi Ibnu Taymiyya sanin littattafai da aka wallafa a duniya. Suka ce wallahi aksaru ittila'an min Ibn Taymiyya. In ka san meye Ibnu Taymiyya, to a nan ne zaka gane wanne irin yabo aka yi wa Albani. Suka ce wallahi sanin littattafai dai ko yau Ibnu Taymiyya ya dawo, wallahi Albani ya fi shi, ya fi shi karatu. Karanta littafi kawai, a ɗauki littafi a karanta a ajiye a gama, babu kamar sa.
Shine aka je yi wa gawarsa wanka, sai aka duba gadon bayansa, sai aka ga wani abu kama abin nan, kama gwiwar raƙumi haka. Ka taɓa ganin gwiwar raƙumi? To haka aka gani a bayansa. Ashe wai jingina da yake yi haka yana karatu ne, saboda jingina kawai da yake yi haka ya yi karatu, bayansa ya zama wani abu haka, wani damɓareren abu a bayansa kama gwiwar raƙumi, kawai ta jingina da karatu. Shine mutumin da ya karanta Maktabatul al-Zahiriya. Maktaba ce guda ƙatuwa ta ban mamaki, wacce ina ganin tafi girman wannan unguwar taku, saboda a cikinta za ka iya hawa keke napep. Daga inda za ka ɗau littafi ka je wani tafiya ce wacce in ka tare keke napep ya kamata ka hau napep mishwar, tafiya ce mai tsawo. Duka littattafai ne makhtutat, da hannu aka rubuta su da alƙalami. Shine mutumin da ya karanta maktabar duka, ya yi ta haƙiƙin abin da ya ta haƙiƙi. Sau da haka bijimin malami ne, kuma ya zo ya yi hidima ga hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama na warewa mutane ingantacce da abin da bai inganta ba. To da haka me ake magana? Magana ta inganta daga manzan Allah shine abin tambaya. Magana ta inganta, manzan Allah ya faɗa, shi ake so a ji. In aka ce ta inganta, to magana ta ƙare. ‘Yan uwa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi magana game da ‘yan tatsi ne. Ya yi magana game da ‘yan tatsi ne a cikin ingantaccen hadisi wanda wato Abu Dawud da Tirmidhi da Abu Abdullah al-Hakimun Naisaburi da Ahmad ibn Hanbal suka rawaito, wa sahahahu al-Albani, Sheikh Nasiruddin al-Albani ya inganta wannan hadisi. Hadisin ya zo daga Al-Miqdam ibn Ma'di Karib. Qala, ya ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, ya ce manzala sallallahu alaihi wasallama ya ce ala harfu tanbihin wastiftah. Manzala sallallahu alaihi wasallama ya ce jama'a ku saurara ku ji, akwai wani bayani mai mahimmanci yana tafe. Inni utitul qur'ana, lallai Allah ya bani alqur'ani, wa mislahu ma'ahu, Allah ya bani kuma kwatankwacin alqur'ani tare da alqur'ani. Ala yushiku rajulun shaba'anu ala arikatihi yaqulu alaikum bihadha alqur'ani fama wajadtum fihi halalan fa ahilluhu wa ma wajadtum fihi haraman faharrimu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce nan gaba za a samu wasu mutane, za a samu 'yan tatsi ne waɗanda za su zo suna cewa a duba alƙur'ani, abin da aka tarar Allah ya halatta a ƙur'ani to shine halal, abin da Allah ya haramta a ƙur'ani shine haram, iya ƙur'ani za a duba. Manzo Allah ya ce za a yi waɗannan mutane. Sai manzo Allah ya ce wa inna ma harrama Rasulullah kama harrama Allah. Manzo Allah ya ce lallai abin da manzon Allah ya haramta daidai yake da abin da Allah ya haramta. Abin da manzon Allah ya haramta daidai yake da abin da Allah ya haramta. Ko gane? Daga cikin ƙalubale da muke jefawa 'yan tatsi ne kuma ba sa iya amsawa shine naman jaki, jakin gida ba jakin dawa ba. Kun san jaki guda biyu ne ko? Akwai zebra, kaga wannan shi jakin dawa ne, Wannan halal ne, wannan cin namansa halal ne, ya tabbata ya halatta. Zebra ba, ka san zebra mana? Mai zane-zanen nan fari da baki, eh, jakin dawa kenan da Hausa. Wannan halal ne cin namansa, farauta ce, yadda ake farautar barewa, shi ma in ka samu dama kai farauta, namansa halal ne. Min at-tayyibat mimma ahalla Allah, yana daga cikin naman da Allah ya halatta. Amma jakin gida fa, jakin gida waɗannan nan waje, na'am, haram. Manzon Allah ya haramta, sallallahu alaihi wasallama. Manzon Allah ya haramta cin naman jakin gida, cewa jakin gida shi cin namansa haramun ne. Idan suka ce iya ƙur'ani suka sani, za su ci jaki ko ba za su ci jaki ba? Ya kamata su ci jaki, tunda su ma jakunan ne ko? Ya kamata su ci jaki. Idan suka ce iya abin da ƙur'ani suka samu a ƙur'ani, halal da haram, iya wannan shi za su yi aiki da shi, banda abin da manzon Allah ya bayani cikin hadisansa, ya kamata su ci kare ma, har da kare. Akwai inda Allah ya haramta kare a cikin Ƙur'ani? Aramma, wace aya Allah ya haramta kare? Akwai wurin? Akwai inda Allah ya ce kare haramun ne? Na'am. Akwai inda Allah ya ce hurrima alaikumul kilabu ko hurrimat alaikumul kilabu? Babu. To abun mamaki, abun al'ajabi, kun san me ya faru? Akwai wasu matasa a Najeriya, a jihar Kaduna, yawwa, a jihar Kaduna, da suka biye wa 'yan tatsine, suka karɓi wannan da'awa tasu ta cewa ƙur'ani kaɗai shine littafi, abinda manzon Allah ya faɗa a ƙaryata komai, iya ƙur'ani da shi ake addini. Suka karɓi wannan da'awa, suka runguma, sai suka duba suka ga ba inda Allah ya haramta kare. Sai ko suka kama kare a wani layi a unguwar, suka kama kare suka yanka, suka nemo burodi, suka yi romo, suka sai biredi suka ci. To sai ɗaya daga cikin malamansu, malaman tatsine, sai ya samu labari, aka ce wasu ɗalibansa sun yanka kare, sun yi romo da biredi, sun ci kare. Wai sai zo ya ce musu, a'a, wai kare haramun ne fa. Ci a ina Allah ya haramta kare ɗin? Ya ce musu ai shi ya gano a cikin ƙur'ani kare haramun ne. Suka ce a'a, to kai da kace mana ƙur'ani zalla, kuma yau ka zo ka ce mana ba haka ba. Idan za mu yi aiki da ƙur'ani, idan ba za mu yi aiki da ƙur'ani ba, sai mun koma zuwa ga fahimtar ka. Kaga ba ƙur'ani zalla ba kenan. Kai kuma cewa kai ƙur'ani zalla. Kaga ƙur'ani zalla shine kawai ɗauki ƙur'ani zalla in duba in gani hurrimat, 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 ce kai babu, shikenan, ko ba gaba na duba na gaba inda Allah ya haramta, shine ƙur'ani zalla. Amma idan ka ce min sai na yi aiki da fahimtar ka, to ka ƙaryata mana ƙur'ani zalla kenan, wato ƙur'ani da fahimtar ka kenan. Wato da'awar da kake ce mana ƙur'ani zalla, ka ƙaryata ta yau. Yau ka tabbatar ƙarya kake yi, ba a iya fahimtar ƙur'ani zalla sai an haɗa da fahimtar wani. To manzon Allah ka ce shi ma bai isa a fahimci ƙur'ani da fahimtarsa ba.
Yau kai kuma ka ce a fahimta da taka fahimtar. To kaga wannan ya raina musu hankali, an raina musu wayo sosai. Mutumin da ya hana ku ku fahimci Qur'ani da maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yau kuma ya ce muku ba za ku fahimci Qur'ani ba sai da tasa fahimtar da tasa maganar. To anan da yawa daga cikinsu sai suka gane, suka ce, "Oh, wato ashe Qur'anin ba a fahimta, so kake mu bar fahimtar Qur'ani da maganar manzon Allah mu dinga fahimta da taka maganar. Gashi yau ka ƙaryata mana Qur'ani zalla, yau ka ƙaryata ta da kanka." Barin kunna ku ji. Malamin su ne, malamin tatsinan ne. Wallahi ya fito ya ce musu waccan fa maganar da ya musu na cewa bari ku ji.
Mai tambaya na gaba ya ce bayan sallama da fatan alkhairi ga malam, ya ce kuma yana taya malam murnar da sabuwar makarantar sakandare da aka yi ta Allah ya sa alkhairi.
Jama'a, kuna ji kuwa?
Tambayar ta game da wasu mutane ne da suka farko a garin Kaduna da suka yanka kare, sannan kuma suna danganta kansu da
Wannan
Ba sauti sosai. Abin da ake tambayarsa, ce masa kai wasu mutane sun ce su ɗalibanka ne, suna kan aƙidarka ta ƙur'ani zalla, kuma sun kama kare sun yanka. Sai ce a'a. Sai ce musu ba daidai ba ne. Shi ya gano Allah ya ce yas'alunaka ma za uhilla lahum qul uhilla lakum at-tayyibat wa ma 'allamtum min al-jawarihi mukallibina tu'allimunahunna mimma 'allamakum Allah fakulu mimma amsakna alaykum wadhkuru isma Allahi alayhi wattaqullah. Yace ya gano ƙarƙashin wannan ayar cewa kare haramun ne. Suka ce to mu ai ba ce mana kai in za mu fahimci Qur'ani sai kai mana bayani ba, kai ce mana kai Qur'ani zalla, kada mu koma ko da zuwa ga manzon Allah wajen fahimtar Qur'ani, kada mu koma, iya zallar Qur'ani kawai. Kaga anan sai asirin su ya tonu. Yan uwa musulmi, babbar shubuha da suke amfani da ita shine sukan koma su nemo wasu hadisai cikin Bukhari ko Muslim ko Sunan ko Musnad ko ina dai za su iya ɗauko hadisi ingantacce ko wanda bai inganta ba, sai su ce to kun ga wannan hadisin ya ci karo da aya kaza, ya ci karo da aya kaza, wannan hadisin ai ya ci karo da aya kaza, wannan hadisin ya ci karo da aya kaza. Sai na ce musu abinda muke fahimta, kuna nufin duk hadisin da aka samu ya ci karo da ayar Alƙur'ani ba ku yadda da shi ba? In kuka faɗi wannan magana, to muna fahimtar kenan in muka kawo muku hadisan da suka dace da ayoyin Ƙur'ani ba ku da matsala da su kenan. Jama'a, haka ne abu ko ba haka bane? Mutumin da ya kawo maka hadisi ɗaya, biyu, uku ko huɗu ko biyar ko 10 ko 100, ya ce maka shi bai yadda da waɗannan hadisan ba saboda yana ganin sun ci karo da Alƙur'ani. To kaga idan ka kawo masa hadisan da suka dace da ayoyin Alƙur'ani, to kaga kenan bai da ta cewa kenan ya yadda da hadisan da suka dace da ayoyin Ƙur'ani, domin shi matsalarsa da hadisai shine hadisai su ci karo da Ƙur'ani. Haka idan kana da guda 100 wanda kake ganin sun ci karo da ayoyin Alƙur'ani, to ba matsala, sai musallama maka tasliman jadaliyan, musallama maka a matsayin babi na tattaunawa, sallamawa ta tattaunawa, sallamawa ta husuma. Mu ce maka to mun ji waɗannan da kace sun ci karo da Ƙur'ani, a ajiye su a gefe, ga wasu guda 1000, ga wasu guda 10,000, ga wasu guda 100,000 Da suka dace da ayoyin Ƙur'ani, ka yi imani da su? A nan me za mu gane? Me za mu gane muka yi masa wannan? A nan ne za mu gane da gaske suke yi da suke cewa wai suna ƙaryata hadisai saboda hadisan sun ci karo da Ƙur'ani. Da gaske ne maganar cin karo da Ƙur'anin ne, ko kuma neman hanyar ƙaryata hadisai suke yi gaba ɗaya? Kun gane, jama'a? Idan ya ce mana, eh, hadisan da kuka kawo wanda suka dace da Ƙur'ani, wannan ba ni da matsala da su, to kaga ya sauko daga aƙidarsa ta Ƙur'ani zalla. Da haka hadisan da ya ce sun ci karo da Ƙur'anin, sai mu zo mu nuna masa cewa ba cin karo tsakanin hadisi ko guda ɗaya ingantacce da ayoyin Alƙur'ani. Ba a taɓa samun cin karo tsakanin ingantaccen hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma aya guda ɗaya cikin Ƙur'ani ba. Ba a taɓa samun cin karo ba. Idan ka ji wani yana cewa aya da hadisi sun ci karo, to shine ya ci kara, shine ya ci karo ɗin, shi yake buƙatar a yi masa sabis, a duba kansa a ga wace waya ce ta haɗu da wata waya. Akwai wayar da ta haɗu da wata wayar, akwai spark da aka samu a cikin kansa. To wannan shine ya ja yake cewa aya da hadisi sun ci karo, shine ya ci karo ɗin, shi yake buƙatar sabis. To ka ɗauko shi ka yi masa sabis, ka gyara masa tunaninsa, sai ce au, ashe ba cin karo. Sai kaga ya gane, ya ce ah, ashe abin nan, ashe duk ɗaya ne, ashe abu ɗaya suka nuna. To nan shine abin da yake faruwa. Mutum ne shine ya ci karo da kansa, sai ya zo ya ce Ƙur'ani da hadisi ya ci karo. A'a, ba inda Ƙur'ani da hadisi ya ci karo. Ƴan uwa musulmi, malamai da dama sun yi magana akan wannan aƙida ta tatsine, sun kuma tsine mata albarka. Sun yi bayanin cewa aƙida ce wacce ba ta da alaƙa da Allah ko manzansa sallallahu alaihi wasallama, kuma sun bayyana cewa duk wanda ya ƙudirce wannan aƙida ya yi ridda daga addinin musulunci. Al-Imam Abubakar Al-Ajurri a cikin littafinsa Ash-Shari'a yana cewa wa kadhalika jami'u fara'idillah allati faradaha Allah fi kitabi. Ajurri ya ce dukkanin farillai da Allah ya farlanta a cikin littafinsa, la yu'lamu al-hukmu fiha illa bi sunani rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ajurri ya ce ba a fahimtar farillan da Allah ya farlanta cikin Alƙur'ani kama sallah da zakka, ba a gane su filla filla sai da hadisan manzon Allah. Illa bi sunani rasulillah, sai an koma zuwa ga hadisan manzon Allah za a gane ya ake fidda zakka, yaya me Allah yake nufi da Allah ya ce wa atu zakata, da Allah ya ce ku fitar da zakka, me Allah yake nufi, sai an koma ga hadisan manzon Allah za a gane sallallahu alaihi wasallam. Da Allah ya ce wa aqimus sala, da Allah ya ce a tsaida sallah, a yi sallah, ba a gane me Allah yake nufi sai an koma ga hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai ya ce hadha qawlu ulama'il muslimina. Ajurri ya ce wannan ita ce maganar musulmi baki ɗaya. Malaman musulunci sun ce ana fahimtar Ƙur'ani ne ta hanyar hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai ya ce wa man qala ghaira hadha kharaja an millatil Islami. Ajurri ya ce duk wanda ya faɗi wata magana saɓanin wannan, wanda ya ƙaryata hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mai hukuncinsa? Kharaja an millatil Islami. Wannan ya sa ƙafa ya yi bankwana da addinin musulunci. Wannan ya yi ridda. Duk wanda ya ce hadisan manzon Allah ƙarya ne, to wannan ya fita daga musulunci. Ya ce wada kalafi millatil mulhidina, ya shiga tafarki na mulhidai, tafarki na ilhadi. Ya ce na'udhu billahi min ad-dalali ba'da al-huda.
Yace muna neman tsarin Allah daga bata bayan shiriya. Ibn Hazm al-Andalusi a cikin littafinsa Al-Ihkam fi Usul al-Ahkam, Ibn Hazm shi ma yana cewa walau anna mara'an qala, da a ce wani mutum zai ce la na'khudhu illa ma wajadna fil qur'ani lakana kafiran bi ijma'il umma. Ibn Hazm ya ce da wani mutum zai ce ba ma aiki da komai sai abin da muka gani a cikin Alqur'ani, Ibn Hazm ya ce lakana kafiran bi ijma'il umma. Duk wanda ya faɗi wannan magana to da ya zama arne ta ijma'i, ta hanyar ijma'i na al'umma. Al'ummar musulmi baki ɗaya sun yi ijma'i, duk wanda ya ce iya ƙur'ani ake addini da shi, wannan arne ne kafiri bil ijma, ba saɓani ma akan kafircinsa. Ya ce wala kana la yalzamuhu illa raka'atun ma baina duluki shamsi ila ghasaqil layli. Kuma wannan da sallah raka'a ɗaya kawai zai dinga yi tun daga fitowar alfijir har zuwa faɗuwar rana, raka'a ɗaya ce kawai ta wajaba a kansa. Wa ukhra inda alfajiri, raka'a ɗaya kuma lokacin da alfijir ya keto. Yace li anna dhalika huwa aqallu ma yaqau alaihi ismu as-sala wala hadda lil akthari fi dhalika. Da sallah raka'a ɗaya zai dinga yi. Idan ya ce wai iya Qur'ani, ƙarya ne. Qur'ani shi ya tabbatar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Qur'ani shi ya ce mu saurari manzon Allah zai mana bayani. Wa ma atakumur rasulu fakhuzuhu. Kun san wani hauka da suke yi a nan? Wani ɗan tatsi ne na karanto masa wannan ayar, na ce Allah ya ce wa ma atakumur rasulu fakhuzuhu. Allah ya ce duk abin da manzon Allah ya zo mana da shi mu runguma, mu karɓa, mu imani da shi. Sai ce a'a, ai ayar tana magana ne game da ma afa Allahu ala rasulihi min ahli alqura falillahi walir rasuli. Wai ayar tana magana game da ganima ne da fai'i. Wai ayar tana cewa wai abin da manzon Allah ya kasa ya baku ku karɓa. Wai shine wa ma atakumur rasulu fakhuzuhu. Wai in aka kawo kuɗi, aka kawo ganima, aka kasa, to wai an baka rabanka ka karɓa. Ha, yanzu sai an gaya ma ka karɓa? Aka raba dukiya, aka raba zinare, ai aka raba dukiya ta arna da suka gudu suka bari, yanzu sai an saukar da aya an ce ka karɓa kafin ka karɓa? Da maza Allah ya kasa ya baka, kuma sai Allah ya ce ka karɓa an kasa? Ai ba wannan ayar take magana ba, wannan irin ma shirme ne wannan. Ya za a yi wa ma atakumur rasulu ya zama wa ma a'takum? Ai ba haka wannan, ai ba wanda zai faɗi wannan sai tataccen mahaukaci wanda ya kamata a sa a turu. Wanda ya kamata a sa a turu shi zai faɗi wannan magana. Wa ma atakumur rasulu, duk abin da manzon Allah ya zo muku da shi, ba wai abin da ya kasa ya ba ku na dukiya ba, duk abin da ya karantar da ku, duk abin da ya umarce ku, duk abin da ya hana ku. To da Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kaseera. Da Allah ya ce ku sa manzon Allah a gaba ku dinga koyi da shi. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Allah ya ce lallai manzon Allah abun koyi ne mai kyau gare ku. To sai mu tambaye su mu ce to Allah ya ce mai koyi da manzon Allah, ya ake koyi da manzon Allah? Kun ga manzon Allah ku? Za su ce ba su gan shi ba. To waɗanda suka gan shi sai suka yi mana bayani, suka ce ga yanda manzon Allah ya yi kaza, ga yanda ya kaza, ga yanda ya kaza, ga yanda ya kaza. Ba za mu karɓi wannan don mu yi aiki da wannan ayar ba? In dai ba a koyi da manzon Allah, to kaga ayar ta tashi daga aiki kenan, ko ba haka ba? Kaga wannan ayar ya zama ba ta aiki kenan sai lokacin da manzon Allah yake rayu.
Amma yanzu bayan mutuwarsa ta daina aiki. Amma in dai tana aiki har yau, ba ku da aƙidar cewa akwai wata aya da ta tashi daga aiki, aya da ta yi expire, ko ba haka ba? In dai ba wai ayar ce ta yi expire ba, to har yau tana aiki. Cewa manzan Allah abun koyi ne, sallallahu alaihi wasallama. Duk abin da muka ga manzan Allah yana yi, Allah ya ce mu yi koyi da shi. Da haka malamai da dama sun yi magana akan waɗannan mutane, sun tabbatar da kafircinsu. As-Suyuti shi ma ya yi magana kansu a cikin Mafatihul Janna, ya ce inna man ankara ƙauna hadisin nabiyyi sallallahu alaihi wasallama qaulan kana aw fi'lan bi shartihi al-ma'ruf fil usuli hujjatan kafara. Suyuti ya ce duk wanda ya ce hadisan manzon Allah ba hujja ba ne, wannan arne ne. Wa kharaja an da'iratil islami, ya fita daga cikin musulunci. Wa hushira ma'al yahudi wan nasara, zai tashi ranar gobe kiyama tare da Yahudawa da Kirista. Aw ma'a man sha Allahu min firaqil kafara, ko kuma ya tashi tare da waɗanda Allah ya ga dama cikin gungu gungu na kafirai. To Allah ta'ala ya datar da mu. Ina ganin za mu dasa aya sai zama na gaba. Muna da karatu da za mu yi cikin littafinmu da muka ayyana insha Allah ta'ala. Ubangiji ta'ala ya datar da mu. Sai mu yi sallah yanzu ko? Assalamu alaikum warahmatullahi.